Rahotanni dai sun bayyana cewa tun tsawon watanni ƙungiyar ke ta tattaunawa da ma'aikatar lafiya ta tarayya da kuma ofishin sakataren gwamnati kan batutuwan da suka shafi matsalolin da likitocin ke fuskanta da suka hada da albashi da kayan aiki, kamar yadda Dr. Suleiman Muhammad, shugaban ƙungiyar likitocin na ƙasa, ya shaida man.
Muna da matsaloli da dama da federal government, matsala ɗaya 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 har 19. Matsalolin nan ba yau suka fara ba, matsalolin nan abubuwa ne na shekaru aru aru da suka wuce. Misali, akwai promotion arrears na members ɗinmu wanda an ƙara musu girma wajen aiki amma ba a ba su arrears ɗinsu ba tsawon shekara 5. Akwai gyara da aka yi na albashi 25-35% commerce arrears wanda shekara 2 kenan yanzu ba a biya ba. Akwai allowance da muke cewa accoutrement allowance wanda ya fi shekara ɗaya wannan gwamnati bata cika nata gurbin na biyan ɓangaren da ya kamata ita ta biya ba. Ka duba akwai house officers, wato likitoci da ke housemanship, wanda yau aka biya salary misali sai sun jira sati 2, sati 3 wani lokaci kafin su karɓi albashi. Akwai matsaloli irin na call duty. Abin da ake nufi da call duty shine in kai aiki daga 8 zuwa 4, hudun nan ba za ka je gida ba, za ka zauna asibiti in case an kawo sabon patient, kai za ka duba, kai admitting, za ka ta haka har washe gari. To ka gan likita ya haka ƙarfe 8 zuwa hudun nan ba gida muke tafiya ba, zama muke asibiti muna aiki. So in kuma ta kama ƙarfe hudun ta sake, za ta sake kama ka kana call, ka zo ka ci gaba da yin call ɗin har washe gari. So wani sai ka ga muna da likita a Najeriya wasu wanda tun February suna call su kaɗai.
A cewar Dr. Muhammad Suleiman, ko batun ƙarin girma idan aka zo za a yi wa mambobin ƙungiyar tasu sai an wahalar da su.
In ka duba shekaru 10, 15 da suka wuce, resident doctors a Najeriya mun fi 20,000. Yanzu abin da ake magana da ƙyar za mu ɗara 10,000. Me ya faru? Duk likitocin sun tafi. Shi yasa za ka ga muna da wata matsala da ake ce ma membership certificate recategorization. Abin da ake nufi da wannan abun, idan ka ci jaraba sai a baka certificate a ce kai specialist ne. To yanzu sai a baka certificate din amma a ce kai ba specialist ba ne, saboda ana tunani za mu ɗauka mu tafi ƙasan waje. So mu da muke zaune a Najeriya ba mu da niyyar tafiya ƙasan wajen. Certificate din ba ta mana wani amfani. Kawai paper ce tana zaune haka, ba abin da za ta iya maka. Ko promotion din ma da muke so a mana da wannan certificate din, yanzu gwamnati ta kawo wani tsari wai ba za maka promotion ne a asibiti ba sai ka je Abuja. In ka je Abuja a ce ka dawo asibiti, ai ta wasa da hankalinka. Muna da likitoci dubbai wanda har yanzu ba ba su wannan upgrade din ba.
Ƙungiyar dai ta baiwa gwamnati wa'adin kwanaki 30 akan ɗaukar matakan da suka dace ko kuma su shiga yajin aiki.
A ce an kawo free dialysis, an kawo ana free CS a asibiti, an kawo ana abubuwa masu kyau irin haka, amma a ce an nemi ma'aikatan babu su. Muna kira da al'umma, muna kira da mutanen Najeriya da su shigo su taya mu wannan korafin. Dan aka kai 1 ga watan Nuwamba, a matsayina na shugaban likitoci na resident doctors na ƙasa baki ɗaya, ban da wani abin da zan iya cewa tunda ni ma umarni ƙungiya ta bani.
A yanzu dai jama'a na cikin fargabar cewa idan aka shiga wannan yajin aiki zai iya shafar lafiyar mutane da dama, musamman asibitocin gwamnati da ake samun cunkoso. Sai dai masana harkar lafiya na ganin cewa wajibi ne gwamnati ta duba wannan matsala cikin gaggawa domin kaucewa cikas ga tsarin kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Abdulrahman Kabir Jani, Alfijir Radio.